Wanda ya shiga cikin kabari shi kaɗai ya san me ake ji a kabari. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma bintu Abi Bakar, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun cewa ana muku jarabawa a cikin kabari. Ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari da fitinan kabari. Ta ce fa inda zalika dajjal muslimuna dajja, sai musulmi suka barke da sowa suna kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kukan ku ya sa za a fasa ba, ba za a fasa ba. Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin bane, me zai faru a cikin kabarin? A ce ga ɗakin ka nan, duk wani ɗaya daga cikinmu nan idan ya yi laifi aka kai shi kurkuku, ana fa bashi abinci, ana fa bashi abin sha, yana zuwa ya fitsari ya dawo, yana shakar iska, zai iya canza riga. Ta yiwu ma waɗansu na cikin sel ɗin ya ɗan yi magana da wani, amma za ka shiga inda ba za ka sake magana da kowa ba. Za ka shiga wata duniyar da baka san yaya take ba, nan kaɗai ka iya. An kai ka wata duniyar da ba za ka sake ganin ɗan adam ba, sai dai ka ga wata halitta da a rubutu kake ganin ta a karatu, sunanta mala'ika. Kuma mala'ikan in ya so ba hira zai maka ba, ca zai tashi in maka jarabawa. Sannan kana kwance ka ɗauka iya kwanciyar kenan, amma zai ce ka tashi ka zauna, kuma da guduma zai zo. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dogon hadisin nan a cikin Musnad, wanda asalinsa yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Dogon hadisin, hadisin Albara ibn Azib, waɗanda suke cikin Sahihain daga Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun zo zuwa da guduma su za su zo. Mala'ika guda biyu, aswada ne azraqa, ga su ko ga su baki, halittarsu duk jikinsu baki kirin, idanunansu kuma shuɗi, bulu kenan, kamar an dama bula shine idonsu. Aswada ne azraqa. Yuqalu li ahadihima al-munkar, ɗayansu sunansa Munkar, walil akhari Nakir, ɗayan sunansa Nakir. Fa yuqidanihi, sai su ce tashi ka zauna. Tambayar da za su maka guda uku, kuma a ce maka dole sai ka ci 30 over 30, ko guda ɗaya ka faɗi sai ka faɗi sauran, sai ka ci duka. Kaga irin wannan examiner kaɗai a idonka, a ce ga siffarsa, shi zai maka jarabawa, kuma ku biyu kaɗai a ɗakin. Hai kai ka san wannan akwai fitina. Kuma an shigar da kai inda kafin ya zo ka ji nan ba a shakar iska, ka ji nan ba a shan ruwa, ba a cin abinci, ba tabarma, ba matashi, haka ka kwanta kafin ya zo. To bayan ya tafi kuma ya za a ƙare ke?